Ina yi wa 'yan uwa murna a cikin wannan zama a halara ta haƙiƙanin nubuwa, haƙiƙanin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sayyida Ma'suma bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam, wanda ita ce ta zama imtihani a cikin al'umma saboda girmanta da ƙadarinta. Shi duk wanda ya isa to zai zamanto an kewaye shi da imtihani saboda a ware zaɓaɓɓu, a ware kuma yanda suke bara gurbi. To ita ta zama ita ce ma'auni a cikin tafiya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ita kanta sai da Alkhatam Tijani, Shehu Tijani Alkhatam, shi yake mana magana kadarinta, shi yake cewa ita ta gaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayi na sirrin annabi cikin sirri na gausiya na wata 6, wanda tsawon watannin nan sai da Aliyu ya tsaya tare da ita don ya mata hidima. Saboda ya mata hidima, matsayi ya koma wajenta, yadda yake hidima a janibin babanta haka ya dawo a janibinta. Wata 6 sai da Aliyu bai yayi mulazama ta bai tafi ko ina ba. To da haka a cikin ba a gan shi a wurare da yawa ba har bayan wafatin. Da haka wannan ya sa shi kuma aka gadar masa da sirri na biyayya. Daga nan kuma shi kenan. Da haka yan uwa, duk wanda aka gan shi a wannan wajen zaɓaɓɓe ne. Duk wanda aka gan shi, ba wanda za a gan shi a cikin halara na sai da Fatima sai zaɓaɓɓe. To Allah ya ba mu soyayyanta da ƙaunanta. In ka ce mata radiyallahu anha, matsayinka ne kuma matsayinta ne. In ka ce mata alaihi salam, matsayinta ne. To don haka a kowanne matsayinta ne, saboda bi annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Salihai ma suna cikin kadari na alaihi salam. Sai da Maryam ta kai matsayi alaihi salam, da mai sai da Maryam ta sai da Fatima. Kuma shi sharaɗin alaihi salam sharaɗi ne na annabi, sharaɗi ne da ya fito a cikin shari'a na Qur'ani, ba sharaɗi ba ne. Yadda aka ambace da alaihi salam ya zo a wannan tsari, ita ma wannan matsayin ta kai. Ai alun nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana musu salati, a wannan salatin ko a wannan aka kaddara matsayinta ne. In kuma a matsayin babanta ne, babanta da bai da inuwa, ita ce inuwarsa, matsayinta ne. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai da inuwa. Sai da Fatima ita ce cikar annabi. Da haka yan uwa, ita ce take fitowa annabi, ita ce take fitowa, ita ce take masa inuwa, shi ne kawai dai magana. So yan uwa, Allah ya tabbatar da mu cikin masoya na Sayyida Fatima alaihi salam, ya ba mu albarkacinta ran tashin alkiyama, ranar da za ta fito annaba suke mata fadanci, ya sa muna tare da ita a cikin zumrarta. Saboda shi Abul Fati yana magana so da yawa, in sharifi ya zo ya ce shi sharifi ne, shi sharifi ne, shi sai shi kai sai da Fatima ta san 'ya'yanta. Ran tashin alkiyama za ta tara 'ya'yanta kusa, za ta fito da ayarinta, 'ya'yanta suna biye da ita. Don haka ita ma ayari ce guda yadda annaba suke fitowa ayari. Ko mun fahimta? Don haka Allah ya tabbatar da mu cikin soyayyarta, ya ba mu dacewa, ya tabbatar da mu cikin mabiyansu. Allah ya sa alkhairai sana mana. Duk wanda ya zo da bukatarsa kowane iri ne, Allah ya fi mu sani. Allah ya karɓa bukatun kowa, ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya kawar da dukkan damuwa da yake cikin mu na zuciya da gangan jiki, tabbatar mana da alkhairai hissan wa ma'ana alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki.
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد في المهد صبيا.
آمين.
صل على سيدنا محمد شابا زكيا.
آمين.
صل على سيدنا محمد كحلا مرضيا.
آمين.
صل على سيدنا محمد في الأولين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين.
آمين.
صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد نور الذات.
آمين.
سره جميع الآثار والأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد العقد وتنفرج به الكرب.
آمين. آمين. صلى الله عليه وسلم. آمين. آمين.
وتقضى به الهوائج.
آمين.
وتنال به الرغائب والخواتم.
آمين. آمين.
ويستصقى الغمام بوجهه الكريم.
آمين.
وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
آمين.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم.